Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun sababbin labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad nake cewa a yi sauraro lafiya. Tsoro ya dabaibaye al'ummar anguwan Bulus da ke karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna sakamakon barazanar da 'yan ta'adda suka yi na kashe wasu mazaunan garin da aka yi garkuwa da su kwanan nan, saboda gazawar 'yan uwansu ne na biyan kuɗin fansa da suka nema. An kuma ƙara dagula fargaba sakamakon kisan uku daga cikin mutane 26 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a daren ranar Litinin. 'Yan fashin sun yi barazanar kashe wasu da suka yi garkuwa da su inda har ba a biya su kuɗin fansa ba aƙalla naira miliyan 20 da suka nema ba. Da yake tabbatar da hakan, shugaban al'ummar anguwan wato Bulus Gijiyo Goni ya shaidawa manema labarai a jiya cewa 'yan bindigar sun sanar da jama'a da su je su ɗauko gawarwaki waɗanda suka kashe. A cewar sarkin, 'yan bindigar sun kashe mutane ne a kusa da al'ummar Dutse akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya ce sun yi barazanar kashe wasu, musamman mata, idan ba a biya musu bukatunsu ba. A cikin mutane 26 da aka yi garkuwa da su, an sako ɗaya yayin da uku kuma aka kashe. Ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ta fitar da sunaye masu jami'an tsaro Ebubeagu da aka zargi aikata ta'addanci tare da kashe mutanen jihar Imo da kuma kudu maso gabas. Ƙungiyar ta sanya sunayen shugabannin Ebubeagu da ake zargin suna da hannu a kashe-kashen da aka yi a shiyar Orlu ta jihar Imo a matsayin Chibok Igwe Paul Ugwende daga Amefe Orlu, Okudilidim 1 a Nigeria, mutumin da ake kira Sky daga Umutanze Orlu da kuma mutumin da ake kira Tumen daga Umuna a Orlu. A cikin wata sanarwa da ta fitar jiya, sakataren yada labarai da yada labarai na ƙungiyar ta IPOB, Emma Powerful, ta buƙaci jama'a da ke bayanin inda waɗanda aka lissafa suke da su kai rahoto kan 'yan ƙungiyar IPOB da ESN domin ɗaukar matakin gaggawa. Powerful ya ƙara da cewa dole ne a gurfanar da jabin da ke ikirarin ESN ɗin da ke ta'addancin al'ummar Orlu, inda ya ƙara da cewa bayanan jama'a za su taimaka wajen neman adalci. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Junior Achievement Nigeria ta shiga haɗin gwiwa da gwamnatin Babban Bankin Najeriya don yada ilimin kuɗi a tsakanin matasa a faɗin jihohi 36 na ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da Jan ta fitar, ta ce mambobin kwamitin rankunan sun ziyarci makarantun sakandare a ranar wayar da kan jama'a game da harkokin kuɗi a wani ɓangare na bikin murnar zagayowar mako na kuɗi na duniya kuɗi. Sanarwar ta bayyana makon kuɗi na duniya a matsayin taron wayar da kai na shekara-shekara wanda ke jaddada mahimmancin tabbatar da cewa matasa suna da ilimin kuɗi ta hanyar ba da bayanin fasaha, halaye da halayen da ake buƙata don yanke shawara mai kyau na kuɗi da kuma samun walwala. Ya bayyana cewa a wannan shekarar Jan tare da haɗin gwiwar kwamitin bankuna sun yi bikin makon kuɗi na duniya tare da jerin abubuwan da suka faru da ayyuka na kwanaki 6, ciki har da ranar ilimin kuɗi ta zaɓaɓɓun makarantu a faɗin ƙasar. Sanarwar ta ce an tsara shirin ne ta hanyar da ta haɗa cibiyoyin hada-hadar kuɗi da makarantun Junior Achievement Nigeria, kuma shugabannin cibiyoyin hada-hadar kuɗi sun kasance masu bayar da shawarwari ga ɗaliban Jan bisa tsarin ilimin kuɗi da ya kiraro. Ƙarin farashin man fetur a duniya ya sa Asusun Lamuni na Duniya IMF ya duba yiwuwar bunƙasa tattalin arzikin Najeriya zuwa kashi 3.4 cikin ɗari a shekara ta 2022. IMF ta bayyana hakan a cikin rahotonta na hanyoyin tattalin arzikin duniya. Yaƙi ya sake farfadowa duniya a watan Afrilu shekara ta 2022. A cikin rahotonta na watan Janairu, mai ba da lamuni da ke birnin Washington ya yi hasashen samun karuwar kashi 2.7 cikin ɗari ga Najeriya a shekara ta 2022, sai dai ta daidaita hasashenta bisa ƙarin farashin mai. A cikin sabon hasashensa, ya bayyana hasashen ci gaba kashi 3.1 ga al'ummar ƙasar a shekara ta 2023, ƙasa daga kashi 3.4 a shekara ta 2022 da kashi 3.6 a shekara ta 2021. Hasashen tattalin arzikin ƙasar ya yi ƙasa da yankin kudu na hamadar Sahara, wanda ake sa ran zai bunƙasa da kashi 4.5 a shekara ta 2021, kashi 3.8 a shekara ta 2021 da kuma kashi 4.0 cikin ɗari. Ta ce a yankin kudu da hamadar Sahara, farashin abinci kuma shine hanya mafi mahimmanci da ake yadawa, ko da yake ta hanyoyi daban-daban. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Mumbai, India. A cikin watan da ya gabata, matsakaitan kuɗin shigar da direban motar Siddheshwar Yadav da ke Mumbai a kowane wata ya ragu da kashi 40 cikin 100 sakamakon hauhawar farashin man fetur da hayar mota, yayin da hauhawar farashin man fetur da diesel da ke haifar da hauhawar farashin kayayyaki a India. Tsawon watanni 15, ko da bayan sanya sa'o'i 12 a kowace rana na wata, kuɗin shiga na Yadav a kowane wata ya ragu zuwa rupees 9,000 daga rupees 15,000. Abubuwa sun zama matsala musamman a cikin kwanaki 20 zuwa 25 da suka gabata. Ba man fetur kawai ba, komai ya yi tsada, kayan lambu da kayan abinci ma. Shekaru kenan tun lokacin da aka sake bitar kuɗinmu na farawa akan mita. Ƙungiyoyinmu ba su yi komai a kai ba. Lamarin yana da wahala. Farashin man fetur ya karu da kashi 26 cikin 100 tun daga ranar 22 ga watan Maris, yayin da kamfanonin sayar da mai suka fara shawo kan hauhawar farashin ɗanyen mai a duniya bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine kan masu sayar da sayarwa ta hanyar hauhawar farashin mai a baya. Malaysia ta kafa shingayen tare da tura jami'an tsaro na 'yan sanda da shige da fice na sa kai bayan da 'yan gudun hijira Rohingya fiye da 500, galibinsu Musulmin Rohingya, suka tsere daga cibiyar tsare bakin haure na wucin gadi a arewacin ƙasar. Wasu 'yan kabilar Rohingya 528 ne suka tsere daga cibiyar a jihar Penang da ke arewacin ƙasar sa'o'i 2 kafin wayewar garin yau, bayan wata tarzoma da ta barke a harabar wanda a baya aka yi amfani da shi a matsayin sansanin shirin yi wa ƙasa hidima na Malaysia na gajeren lokaci. Mutane shida da suka hada da mata biyu da ƙananan yara biyu ne suka mutu a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa babbar hanya da ke kusa da wajen da misali ƙarfe 6:50 na safe, kuma motoci masu tafiya da sauri suka afka musu. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. A jiya ne Najeriya mai riƙe da kofin nahiyar Afirka sau uku aka hada da Saliyo da Guinea Bissau da Sao Tome da Principe a rukuni na wasanni neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka na shekara ta 2023. An shirya gudanar da gasar wasan ƙwallon ƙafa na Afirka karo na 34 a kowace shekara daga ranar 23 ga watan Yuni zuwa 24 ga watan Yuli shekara ta 2023 a ƙasar Ivory Coast. An gudanar da bikin fitar da gwani wanda ya ƙunshi wasanni masu ƙayatarwa a jiya da yamma a ɗakin taro na SuperSport da ke birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu. Ƙasashe 48 da suka hada da mai masaukin baki Ivory Coast ne suka cancanci shiga matakin ƙarshe na wasannin share fage da za a fara a watan Yuni a faɗin nahiyar. An fitar da ƙungiyoyi 48 zuwa rukunin 12 da ƙungiyoyi huɗu daga rukuni zuwa linda. Ƙungiyoyi biyu na farko daga kowace rukuni suka samu tikitin shiga gasar da za a buga a ƙasar da ke yammacin Afirka. Yaƙi ne na 'yan uwa yayin da Everton ke ƙoƙarin ci gaba da fafatawa don tsira a gasar Premier da Leicester City a Goodison Park a yau. Fafatawar za ta sa 'yan Najeriya uku, wato Alex Iwobi wanda ya kasance mai taka leda a Toffees, za su kara da Kelechi Iheanacho da Ademola Lookman. Iwobi ya taimaka wa 'yan wasan Frank Lampard sun inganta rayuwarsu da ci 1-0 a kan Manchester United makonni 2 da suka gabata, yayin da Iheanacho da Lookman suka tashi da ci 2-0 a Newcastle United a St James Park.
Rashin nasarar da Foxes ta yi a jere a wasanni biyar ba tare da an doke su ba a dukkan gasa ya kawo ƙarshen fafatawansu na ƙalubalantar Turai ta hanyar matsayi na tara, amma 'yan wasan Brendan Rodgers za su samu damar buga gasar cin kofin Turai a nahiyar buɗe. Tsohon ɗan wasan Manchester City wato Iheanacho bai samu damar yin irinsa ba a kakar wasan da ta wuce lokacin da ya zura ƙwallaye 19 a dukkan wasanni ɗaya da ya buga, kuma sau bakwai kawai ya zura ƙwallon a raga a gasar. Yawancin zai kara da Iwobi a yau bayan da ya buga wasanni takwas daga cikin 10 na ƙarshe da Foxes a gasar. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai